Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da za mu yi muku maganganu akan wayannan jigajigan mutane da kuke gani kamar haka, musamman ma da ake ta koke-koke da ƙorafe-ƙorafe da camfe-camfe da yaƙi fice har ma izuwa da zamba cikin aminci a cikin wannan tafiya ta masana'antar shirya fina-finai. Na tabbatar da cewa duk wanda ya kallaci wannan babban malami ya san waye Sheikh Aminu Daurawa. Bugu da ƙari kuma ya san waye wannan babban mawaƙi kuma babban jarumi, wato Adam A. Zango. Kuma bugu da ƙari ya san waye wannan babban mawaƙi kuma babban jarumi wanda ake yi wa kirari da na mata, wato Ado Gwanja. Maganganu ne wanda da zarar ka ji ko kin ji, abun zai matuƙar baki mamaki, kuma abun zai matuƙar baki mamaki, wanda hankalinka sai ya yi matuƙar tashi, ke ma hankalinki sai ya yi matuƙar tashi da zarar kin ji wannan abu. Sai dai mu ce kafin nan bari mu dangana ɓangaren abin da kuke yawan tambayan mu, wato number mu dangane da harkar YouTube channel. Akwai waɗanda suke matuƙar sha'awar su buɗe harkar YouTube channel kamar yadda mu ma muke yi. Sannan kuma akwai waɗanda suke matuƙar sha'awar su dinga ɗora sababbin waƙoƙinsu domin a san su a faɗin duniya. Akwai wanda kuma suke matuƙar sha'awar su ɗora sababbin komedidukansu domin a san su a faɗin duniya. Akwai wanda suke so su dinga ɗora shirye-shiryensu domin a san su a faɗin duniya. Akwai wanda suke ɗora tallace-tallacensu domin a san su a faɗin duniya. Akwai waɗanda da yawa suke so za su dinga ɗora shirye-shirye amma ba su da hanyar da za su yi su buɗe YouTube channel. To ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun fara buɗe YouTube channel, ga duk mai buƙata zai iya ɗaukar number mu domin ya kira mu kai tsaye. Kuma mutum zai iya siyan wanda aka tara subscribers da yawa ko kuma wanda ma an riga an buɗe shi domin ƙulla kasuwanci. Mutum zai iya ɗaukar number mu domin ya kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari akwai masu wanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, nan ma za su iya mana magana domin gyaran YouTube channel ɗinsu. Idan har YouTube ɗinsu ya samu matsala, insha Allahu za a iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an magance matsalar. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma ɓangaren wannan babban mawaƙi, wato Ado Gwanja. Ado Gwanja akwai waƙoƙi da yawa wanda shi da kansa ya san da cewa sun wuce ƙa'ida, wanda wasu da yawa sukan yi maganganu da yawa a kansu, wanda ake ta cece kuce har yanzu akan waƙoƙin Ado Gwanja, wanda wasu da yawa sun kasa gane gurbin Ado Gwanja, inda wasu malamai da yawa suka dinga keface-keface, suka dinga maganganu akan wannan babban mawaƙi, wato Ado Gwanja. Hakan nan ma dai wannan abin ya waiwayo, ko mu ce ya juyo kan wannan babban malami, wato Sheikh Aminu Daurawa, inda shi kansa ya samu maganganu da yawa wanda ya tattofa albarkacin bakinsa dangane da Ado Gwanja. Sai dai kuma shi kansa Sheikh Aminu Daurawa, sai dai wannan maganganu da i kamar za mu iya cewa sun zame mishi ƙarfin ƙafa, domin maganganu kuma suna ta yawo wanda suke cewa bai kamata ce ya yi magana akan hakan ba, wasu kuma sukan ce ya dace. Sai dai maganganun da i maganganu ne masu zafi kuma maganganu ne masu ciwo, wanda a matsayinsa na babban malami wasu sukan ce bai dace ya faɗe su ba, kuma wasu sukan ce a matsayinsa na babban malami ya dace ya faɗe su. Sai dai shi kansa wannan babban mawaƙi, wato jarumi kuma mawaƙi, wato Ado Gwanja, ya mai da martani mai matuƙar zafi, inda martanin ya yi matuƙar raɗaɗi, inda wasu da yawa suke cewa bai kamata a ce mai da wannan martani ba. Sai dai wasu da yawa kuma sukan ce wannan martani da i mayar, ai in bai yi hakan ba, ba zai taɓa tabbatarwa da mutane cewa shi ɗan fim ba ne, ma'ana shi ɗan bariki ba ne, ma'ana shi cikakken mawaƙi ba ne. Inda wasu kuma da yawa suke cewa ai hakan da i mai da martanin nan shine daidai wa daidai da, wato daman ya dace i mai da wannan martani. Sai dai martani ne wanda ba ya yi matuƙar zafi, amma sai dai shi kansa malamin ya faffaɗi maganganu ne wanda shi maganganun da ya faffaɗa, ya faffaɗi maganganu ne ba don komai ba sai don ganin cewa waƙoƙin da Ado Gwanja yake waƙoƙi ne waɗanda suka yi zafi, kuma waƙoƙi ne wanda suka yi raɗaɗi, waƙoƙi ne wanda suke da ciwo, waƙoƙi ne wanda suke lalata tarbiyyar Malam Bahaushe, ba ma iya Malam Bahaushe ba, musamman ma a faɗin Najeriya. Inda shi kansa wannan malami ya ƙara da cewa tabbas da a ce za a samu irin su Ado Gwanja a faɗin arewacin Najeriya kamar su uku, to fa tabbas da Najeriya ta shiga tagayyara kuma ta shiga wani hali, halin da dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin babu yanda za a yi Najeriya ta dawo daidai, kamar yadda wasu da yawa suke ta maganganu akan hakan. Sai dai wasu da yawa sun kasa samun wata cikakkiyar hujja ko kuma cikakkiyar makama akan hakan. Amma sai dai ta wani gefen shi kansa wannan babban mawaƙi kuma babban jarumi, wato ya tunkari aradu, ko mu ce ya ɗauki aradu da ka.
Inda wasu da yawa sukan ce shi kansa wannan mawaƙi wato Ado Gwanja ya faɗi maganganun da a yanzu babu abin da za a ce dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda shi kansa wannan babban mawaƙi kuma wato jarumi wato Adam A Zango shi ma fa ya tattofa albarkacin bakinsa, sai dai kuma reshe yana nema ya juye da mujiya domin abin kuma yana nema ya fi ƙarfinsa. Sai dai duk da ya so ya janye, ma'ana ya so ya gudu daga cikin tafiyar, amma fa hakan ya ƙi yiwuwa. Sai dai masoyansa da kuma maƙiyansa sun yi ca akan hakan. Sai da shi kansa har yanzu Sheikh Aminu Daurawa bai ƙara cewa komai ba dangane da hakan. Wannan abu da ya tabbatar da mutane cewa shi babban mutum ne kamili wanda isan me yake yi, wato tashi ba ta yara ba ce, domin shi ya yi amfani da iliminsa kuma ya yi amfani da experience, ya yi amfani da tunani kuma ya yi amfani da hankali, kuma bai yi aiki da zuciya ba, kuma bai yi ma'amala ko mu ce bai yi maganganu da akan maganganun da maƙiyansa ko masoyansa suke ta zuzzuga shi akan hakan ba. Sai dai ta wata majiya mai ƙarfi mun ji kan cewa akwai wasu mutane da suka yi ƙungiya suka je suka samu wannan malami, inda suka ce a ba su dama domin su mai da martani mai matuƙar zafi dangane da abin da Ado Gwanja ya mishi. Dai wannan malami yake cewa ai idan har aka mai da martani to kamar an riga an zama ɗaya ne, da haka kuma bai kamata a riga a zama ɗaya ba. Ai duk abin da ya faru ya riga ya faru, kuma bai kamata a ce ya ƙara faruwa ba. Kuma yana matuƙar alfahari da cewa shi kansa Ado Gwanja ya ji abin da wannan malami ya gaya mishi, don haka a koda yaushe wannan malami zai ci gaba da yin alfaharin cewa ya yi wa wani wa'azi kuma ya ci mutuncinsa. Da haka wannan abu ne na farko ko a ce na ƙarshe wanda ya faru da shi. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel namu mai ɗimbin albarka domin jin yadda za ta kasance.